Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ina haɗa auren aljanu da mutane ga duk mai so, in ji Malam Ahmad Kofar Na'isa, mijin aljana. A satin mutum Malam Ahmad Kofar Na'isa ya karaɗe shafukan sada zumunta tun bayan da bidiyon sa ya bayyana da yake amsa tambayoyi, inda ya bayyana cewa aljanu ne suka rene shi har yi shekara 9, kuma ya ƙara da cewa sarkin aljanu ya bashi auren 'yarsa.
Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na'isa, ta faɗa rijiya, aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta a matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu, ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar Aswad, inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba?
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono, abinci, da shi na rayu. Sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Ita Ummu Siben muna shekara 9, yanzu muna da Eh, na dawo na garin ma, na yi aure ma ba na yi karatu.
Sannan ya dawo da kai nan
Sarkin aljanu Suleiman ya bani yarsa na aura. Yan nan tasa yanzu muna da 'ya'ya na aljanu, ni da ita guda huɗu.
Domin jin kwakwaf, VOA Hausa sun tattauna da shi, inda ya bayyana yadda yake raba kwana tsakanin matansa biyu, aljana da bil'adama. Haka zalika an tattauna da uwar gidansa, inda ta bayyana yadda take zaman kishi da aljana, da yadda aljana take zuwa da siffar mutum har su shahira.
Zauna da su an yi sulhu. Ita matar ɗan adam yau Litinin zuwa ranar Juma'a shine lokutanta. Ita kuma mata aljana daga Juma'a abin da ya kai Lahadi wayewar Litinin shine lokutanta, kowanne da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata. Ita kuma ɓangaren ɗan adam na san wanda take.
A zaman mu dai da ita, sai dai ranar kwananta ne bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo na ta zo mu a siffan ɗan adam, mu zauna mu ta fira da ita har ma mu ɗan ɓata lokaci, sai ta ce za ta tafi.
A wata hira da muka sake samuwa da aka yi da wannan bawan Allah, ya bayyana matsayin da aljanu suka bashi a matsayin wakilinsa a cikin mutane. Ya kuma bayyana cewa zai iya haɗa mutum da aljana aure, ko aljani da mace bil'adama. Da sauran tambayoyi da aka yi masa da suka shafi ba da magungunan aljanu da kuma sanin sirrin aljanu da ya yi, kamar yadda za ku ji a tattaunawar da aka yi da shi.
Wannan haka Rasulullahi ya tabbatar mana.
Masha Allah. Dr. Ahmad Ali Kofar Na'isa, lallai bayanan naka suna da yawa. Kuma kamar yadda kai mana bayani cewa a nan jihar Kano ma akwai matattara ta aljanu.
Gurare gurare ga suna
Sai kai magana musamman babban mayanka ta jihar Kano, wato Abbatuwa Da take nan wurin Ƙofar Mazugal ko?
sosai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Amma abin da na ban gane ba, kace suna shan jini.
Eh.
To su a yanayin abincin su kenan ko kuma dai suna da wani abinci?
To ai shi Abincin da aljani yake ci guda biyar ne. Abincinsu na farko jini.
Kowane irin aljani?
Kowane aljani.
Har ita uwar ɗakin?
Har gaba ɗaya. Har matata ma zuwa nake siyon kawo mata.
To fa.
Jini, ɓargo, sai zuma, sai kuma nau'i na ɓangaren nono kamar madara. To wannan suna amfani da su, sai turare. To shine abincin aljani.
To da kyau.
In ya canja daga wannan, to kuma ba ilimin aka zo da shi ba, son zuciya.
To amma kuna iya shiga tsakanin mutane da aljanu, ko mutane su yi musu laifi, tunda mu ba ma iya ganin su, su ne suke ganin mu, kuma ga su a cikin guri ɗaya ake mu'amala. To yaya kuke iya gane cewa mutane sun taɓa aljanu ko kuma su aljanu sun taɓa mutane?
Yanzu ni kamar ni yadda ni nake a nan, su aljanin sun naɗa ni, ni ne wakilinsu a nan Najeriya.
Da kyau.
Duk wannan yi musu laifi ni za a kawo ƙara. Sannan kuma ko sati ba a yi ba, akwai matar da take an mata aure, zaman ya gagara, sai aka bugo ta, sai aljanin da kansa ya ce to ku zo mu je ƙofar mata. Sai ga ta a cikin yanayin aljanin suka to da yan uwanta. An yi sallar Juma'a nan fa, wannan Juma'a da ta wuce, sai na zo na ce salamu alaikum, sai ya ce ai ni ba a min sallama. Na ce a to dan mama ne ko ku abba ko kuturu? Sai ce shi dan mama ne. Na ce karne dan karniya, shagiya kai kuka, ba ka sallah ba ka salati. Ina nan ya kyalkyale da dariya, ya ce ai zuwa muka yi mu gaishe ka. Na ce to wannan me ya haɗa ka da ita? Sai ce ya zo zai wuce ne a sama, sai ganta ta yi ado, ta yi adon fulawa, kuma ta bar jikinta a tuɓe, ta yi kitsanta ya fito sarari, shine izo ta shafe ta. Sai na ce to abin da nake so da kai a matsayina na wakilin ku a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, to ka je ka tafi ka rabu da ita. Yace shi yana son ta. Nace ka hakura ka canja da wata, in kuma ka ki zan haɗa ka da sarkin aljanu Suleiman ya hukunta ka. Yace to ya hakura. A nan ba magani ba komai, sai ta faɗi ta bacci minti 5, nace ku tafi ku tafi, shikenan an gama, ciwo ya warke.
Allah ƙara daraja.
Insha Allah. Eh, madalla, to kayi wannan.
To kaga ko nan ai an shiga tsakani kuma da abubuwa na daidai gwargwado.
To abin da ban gane ba, kai yanzu ka auri aljana.
To sosai kuwa.
To yanzu su aljanun idan sun ga suna so, kana iya zama wakilin su kamar su ga mace suna so a nan.
A sosai kuwa. A yanzu haka ma yadda za a yi, ita matar zan ƙoƙari shi aljanin ya zo a namiji.
To ya za ka yi wurin nema musu auren? Mm. Na'am.
Ta zo nan ƙofar mata ta same ni, sai izanto cewar in ta ga tana son sa surar ta tai masa, shikenan sai su zo haɗa ni zan zama wakilin aljanna, ita kuma ta nemi waliyanta, sai a zo a bikin aure. Da al'adunmu na shari'ar na musulunci da su za a yi hidimar aure, tunda ba ita ce za ta aure aljani ba, aljanin ne zai aure, sai a ɗaura musu aure. To amma in aka ɗaura auren nan kuma za ta yi zagaye-zagaye, kuma dole harkar magani sai ta yi magani, tunda yanzu a ta ni magunguna na kaso 10 9 aljani ne suke kamu.
To, insha Allah. To yanzu dakta, kamar yanzu ni ma sai na ce ina so na sami 'yar budurwa aljana.
Eh, to ka ji yadda abin yake. Eh.
To yanzu ta yaya zan iya ganin ta kuma har aure ya yiwu kamar yadda dakta gashi yana da?
Akwai addu'o'i na Alƙur'ani, su zan baka misali.
Na'am. Mm.
Ka je ka yi su, kamar misali ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdaris samawati cikin suratul rahmani in zuwa ila ayati.
Na'am. Mm, mm, mm.
To kana yin wannan lazumin za ta zo ta dan bubbuga ka.
To.
Tana farkawa sai ta ce to ga ni na zo.
A tsakar dare?
A to da yaushe za ta zo maka?
To fa.
Eh, ba ni cutarwa ba ce, ai soyayya ce.
Mhm. Eh.
Da yake nan kaga tai maka sai a shirya manzancen so, ita ga abin da take so, ga dokokin ka, kuna soyayya ku, kuna haka kuna haka, har wata mata ce to zo mu je wajen iyaye na ka gani, kuma za ka iya zuwa ba sai ku zo nan sai in haɗa ku sai a wannan aure.
Allah ya taimaki dakta.
Allah ƙara lafiya.
To masha Allah, daga cikin mu dawo gabar magunguna. A wannan shagon naka gashi mun shigo cikin shago haka, gashi nan kuma alhamdulillah a nan ake ba da magunguna.
Haka ne. Magunguna ga su a buhu-buhu ake sarrafa gaskiya ne.
To wai wasu irin magunguna kuke bayarwa da wasu irin kuma cututtuka kuke magani?
To, mu nan arewacin Najeriya da sauran Afirka cutukanmu sun fi yawa akan cutuka guda 12. Muna da matsalar ciwo na sanyi, ciwon basir, ciwon shawara, ciwon raunin al'aura, sai ɓangaren ciwo na ƙwarsa, sai na hawan jini, sai kuma ɓangaren ciwo na ɓangaren mata sukan samu irin fibroid ɗin nan, tsiron mahaifa.
Mm.
To duk waɗannan cutuka ana samun ɓangaren su, sai kuma nau'i na ciwon haƙori da ɓangare na suga da ɓangare na ciwon zuciya. To duk waɗannan akan samu, mukan yi ƙoƙari iya ƙwarewarmu, tunda shi abin da ake so da mai magani, duk inda aka ce ga feshen 10 sun zo, mara lafiya mutum 10, to a samu takwas ko bakwai sun warke, to wannan gurin mai maganin yayi. Amma ba cewa kowa sai ya warke ba ne, wannan mai warkarwa Allah ne, mu kawai aikin mu mu ɗora.
Na'am. Na'am. To ka bayyana magunguna da dama wanda kusan a nan kake bayar da su, kuma to kasancewarka wannan hamshaki wanda kuma ka kasance kana da sarauta ta gargajiya, musamman abin da ya shafi a
Eh, haka ne. Almajiri dai, ai Rasulullah ya ce man qala ana fa laysa huwa.
to ai ne na ce.
To Allah ya sa.
Yau wato kuma gashi har ana ma da kula da abin da shafi ilimin taurari.
Allah ya ƙara sutura. Haka ne.
To abin da nake so ku yi magana, wani sa'in zaka ga akan titi haka masu motoci ko masu wasu magungunan suna ta tallata wasu magunguna wanda mutane suna ta korafi a kai.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
A matsayinku na ƙungiya wacce take kula da wannan, wani irin mataki kuke ɗauka akan irin wannan mutane?
Mm. Eh, to ni a nawa zaman da na yi abubuwa uku ne. Na farko, na nemi masu maganin gargajiya na namu na jihar Kano. An yi musu rijista, an samu mutum 58,000. A cikin 58,000, wani abun damuwa, tsintsan 'yan jihar Kano su 20,000 ne.
Mm.
Wancan 28,000 ba 'yan jihar Kano ba ne. Sannan kuma masana maganin su ne 'yan jihar Kano, su kuma waɗannan neman abinci suka zo.
Mm.
To kuma na tayi na tafi akwai ofishin mai bai gwamna shawara na wancan lokaci, ana kiransa Haruna Ibn Sina, wanda aka mai da shi Hizba yanzu.
Mm.
Na je na sanar da shi, ce za a duba. To har zuwa shekara 2 dai Allah bai nufa an duba ba. Aka zanto a matsayina na mai sarauta na tafi fada mai martaba sarkin Kano, shi ma na kai masa a ofishin mai girma Galadiman Kano a Abbas Sunusi, ya haɗa mu da abokin zama aka tattauna. To shi ma ba a yi wani abu akan wannan ba. Sannan ya kasance sai na ce to ya kamata ni ma in koma in nemi izini in faɗo akan wani nake tare da gwamnati. A yanzu haka ma na tura takarduna, in Allah ya sa na zama wannan kujerar SA na same ta, to ni ba abin da zan yi illa akan hana wannan tallace-tallace da batsa.
Mm.
Lalle ne sai an daina yin sa a jihar Kano.
Madalla.
Wannan shine kuma zaluntar mutane a magani an daina insha Allah.
To mun gode game da magungunan da ka faɗa, kusan ka jero magunguna da yawa.
To
Kuma Kace ofis ɗinka a nan yake wanda muka zo muka samu a nan Ƙofar Mata, Kuma watakila ga mai neman buƙatar ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓa ka a
Ƙofar Mata, kusa da Murna. Haka ne. Akwai lambobin waya ta guda biyu. Ɗaya 0805908 449. Sai waya ta biyu ita kuma 08050454413. To waɗannan su ne lambobin da za a buga a same ni. In kuma maimaitawa: 0805908 449, sai kuma 08050454413. To da waɗannan za a same ni kullum, ba wannan zai ɗaga sai ni.
Na'am. To duka-duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Taurarin Afirka, inda kuka gan mu a nan jihar Kano, kuma muka tattauna da Dr. Ahmad Ali Kofar Na'isa, wanda yana ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyoyin masu magani, kuma shine shugaban misali ko kuma a ƙungiyar bayar da magani ta nan jihar Kano wadda aka fi sani Herbal Medicine Center, kuma ya yi magana akan magunguna sosai. Ina fata kuma mutane sun daɗin wannan shirin namu. A koda shi suna na Rabi Muhammad Abu Hidaya, amma kafin mu sallama za mu roki shi babban bakon namu ya sallama da masu kallon mu. Dakta, sai a sallama.
Da jama'a, ina godiya, kuma Allah ya saka ga kuma wannan ma'aikata ta wannan gidan talabijin, su ma ina godiya da su da suka duba suka ga ya kamata a shigo da ni jama'a su san ni. Allah ya ƙara musu ɗaukaka kuma ya raba su da sharrin masu sharri. Godiya nake. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. To mu kasance tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na Taurarin Afirka. Sai wani jiko.